إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شابي قوة صفر hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 26 ga watan bakwai shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alkur'ani mai girma. Muna karanto tafsirin Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami Sheikh Muhammad Nasir Sa'di rahmatullahi alaihi. Wannan shine karatunmu na 34. Allah ta'ala ce huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman inda thumma antum tamtarun. Huwa alladhi khalaqakum, Allah ta'ala ce Allah shine wanda ya halicce ku min tinin, daga laka. Mana shine wanda ya halicci babanku daga laka. Thumma qada ajala, sannan Allah ta'ala ya hukunta ajali ga kowa, ya sanya ma kowa lokaci, baya wuce shi kuma baya gabata wannan, kuma ba zai jinkiri daga wannan lokacin da Allah ya sanya mashi ba. Wa ajalun musamman inda, sa'annan kuma akwai wani ajali, akwai wani lokaci abin ambato a wurin Allah. Thumma antum tamtarun, sa'annan kuma ku mutane wato kuna ta kokonto da shakku game da al'amarin Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku daga laka, wa zalika bi khalqi maddatikum, wannan ta hanyar halittar sinadarin da aka halicce ku. Wa abikum Adam alaihi salam, wannan kuma ta hanyar halittar babanku annabi Adam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Ma'ana babanmu annabi Adam Allah ya halicce shi ne daga laka, mu kuma an halicce mu daga ruwa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ko ba haka ba? Babanku Allah ta'ala ya halicce shi daga laka, ku kuma aka halicce ku daga ruwa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Saboda haka Allah ta'ala yana gaya mana asalin halittar mu daga laka ne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga laka muka halicce ku, kuma a cikinta za mu mayar da ku in kun mutu, sa'annan kuma daga cikinta za mu fitar da ku ranar tashin alkiyama wani lokaci na daban. Saboda haka Allah ta'ala ya yi mu, ya yi asalinmu daga laka, shi yasa gaba ɗaya muke komawa zuwa lakai. Dukkan mu gaba ɗaya za mu zamantowa ƙasa wadda dama ita ce asalin uwanmu, to za mu koma mata. To Allah ta'ala yana tunatar da mu irin wannan aiki da ta haka ya halicce mu. Thumma qada ajala, ay thumma daraba li muddati iqamatikum. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya sanya maku, ya buga a lokacin zaman ku fi hadhihi dar, a cikin wannan gidan, ajalan, lokaci, tatamatta'una bihi, wanda za ku more a cikin shi, ku ji daɗi, ku yi walwala, ku sake, ku ci ku sha, ku.
Ku yi kasuwanci, ku rayu. Kowa bai wuce wannan lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya mashi. To Allah ya sanya ma kowa lokacin da zai rayu a ciki. Ma'aikaci ya yi aiki tsawon rayuwar shi, mai aikin hannu ya yi, ɗan kasuwa ya yi, mai shugabanci ya yi, sarki ya yi, kowa zai rayu gwargwadon lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya mashi. Ba zai wuce wannan lokacin ba, sa'annan kuma ba zai yi jinkiri ya makara daga wannan lokacin ba. Wa tumtahanuna, Allah ya sanya maku lokacin da za a jarrabe ku a cikin shi. Allah subhanahu wataala zai jarraba ku da walhalu daban-daban, da samu da rishi, da lafiya da rishin lafiya, da rayuwa da mutuwa. Allah zai jarrabe ku da jarrabawa daban-daban, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Lalle sai mun jarrabe ku da wani abu. Wannan abu yana yi kau. Ai zahi yayi yawa. Yayi yanzu yana kawowa. Wa tubtaluna, kuma za a jarrabe ku bima yursal ilaikum bihi rusulahu, da abinda Allah subhanahu wataala zai turo manzannin shi da shi zuwa gare ku. Saƙon Allah subhanahu wataala zuwa gare mu jarabawa ne. A ce mu yi sallah, a ce mu yi zakka, mu yi aikin hajji, mu yi tsarki, mu yi arwalla, mu bi dokokin Allah subhanahu wataala, jarabawa ce. Wani zai karɓi wannan sako daga Allah, wani kuma ya kiya. Wani zai ba da gaskiya da wannan sako, wani kuma ya kafirce ma wannan sako. Kaga di jarabawa ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala ya halicci rayuwa da mutuwa ne domin ya jarrabe ku cewa cikin ku wane ne mafi kyawun aiki. Saboda rayuwa gaba ɗaya jarrabawa ce. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarraba ku da alkhairi, muna jarraba ku da sharri saboda jarrabawa. Saboda haka ita wannan rayuwa da muke cikinta, mutum bai fita daga jarrabawa. In kana cikin samu, cikin jarrabawa kake. In ka rasa ma, cikin jarrabawa kake. Duk yanayin da kake ciki, ba sai ka shiga wahala ba, ba sai an kore ka daga aiki ba, ba sai ba ka da lafiya ba sa'an nan a ce kana cikin jarrabawa. Kowane yanayi, kana cikin farin ciki, cikin walwala, cikin jin daɗi, to kana cikin jarrabawa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe ku cewa cikin ku wane ne yafi kyawun aiki. Wa yu'ammirakum, kuma domin Allah subhanahu wataala ya jarraba ku ko ya rayar da ku, ya ba ku rayuwa mai tsawo. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, wanda yake da rabon ya imani da Allah, ya ɗauki wa'azin da ake mai, sai ya ɗauki wa'azin da aka mashi a cikin wannan rayuwa da Allah ya mai mai tsawo. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da a cikin suratu Fatir ko me Allah ta'ala ya ce? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ta'ala ya ce shin ba mu rayar da ku ba, mun ba ku tsawon rayuwa, tsawon rayuwar da duk wani wanda zai ɗauki wa'azi a ciki ya kamata ya ɗauki wa'azi. Haka za ka ganin mutane muna ta rayuwa yadda muka ga dama. Allah ya ba mu tsawon rayuwa, amma ba mu mori wannan tsawon rayuwan ba a cikin bin Allah. Allah ya baka tsawon rayuwa, abubuwa da yawa na rayuwa ta yau da gobe duka iya su, amma na addinin ka baka iya ba. Ko ba haka bane? Allah ya baka shekara 30 ko 40 ko 50, ka zama ɗan kallo, ba ka da niyyan koyan addininka. A ce gashi kai ma in ka zo masallaci ka iya buɗe Alƙur'ani ka zangi karantawa, ka iya. In ka zo masallacin da babu alƙur'anai, kana iya komawa gefe kai ta tilawanka.
Na gwargwadon abin da ka iya daga sabbi zuwa minal jinnati wan nas, duk sai ya gagara, ya mutum ya yi zanne. Wataƙila ka ganye da carbi yana wurdi, ƙarshen ta wuridin da yake kawai wani gwaranci ne ke shi ma bai sa abin da yake faɗi. Ko ba haka ba ne? Duk abin da za mu yi mu addinin mu rikon su kai na kashi muke mashi. Ko wuridin ma maimakin ka tambaya ake yi, so kake ka zanke wuridin salati, salatin baka iya ba sai ka yi ta yadda ka ga dama, ko tasbihi ko la haula. Kaga mutum na zikiri yayi zanne yana wurin yana la haula la kota kota. To kota ba bota bace, saboda bai koya ba. Da wurin malami kaje zai gaya maka yadda ake faɗi la haula wala quwwata, ba kota ba. Kaje yana la haula la quwwata inna billahi al-aliyyil azim, inna billahi al-aliyyil azim, haka yake cewa. Bai ya cewa illa din. Amma ga salular shi, ga harkokin duniya, bai yarda ba ya faɗi ba daidai ba, saboda kawo mai dariya. To Allah subhanahu wataala ya sanya mana lokaci ne ba don komi ba sai dan mu san Allah mu bi dokar shi, sai dan mu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu bi doka, sai dan mu san musulunci mai riko da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu rayuwa, ba wai kadai dan mu ci mu sha ba, ba kadai dan mu nemi kuɗi ba, ba kadai dan mu nemi sarauta ko mulki ba, ko wani ci gaba na rayuwa, ba dan wannan ne kadai. Duk waɗannan abubuwa Allah ya yi su ne don su taimaka maka akan addininka, akan ka bauta ma Allah, ka san Allah da basira, ba kama Allah sanin shanu ba. Ka ji ana cewa, kai ma ka faɗa abin da ake cewa, to waɗanda ka ji suna cewa ɗin gaskiya suke faɗi ko ƙarya, haka baka sani ba. Karatu shi kaɗai ke tantance maka cewa abin da mutane ke faɗi daidai ne ko kuskure ne. Amma ba ka da karatu, ka ji mutane na faɗi, kai ma samitu qawlan fa qultuhu, na ji ana faɗin magana ni ma na faɗi, to kaga ba kai daidai ba. Jita jita ba ta game da addini. Malaman nan ba dodanni ba ne, ko malaman nan sun saki jiki ga kowa, da abin da kake da tambaya da shi ka je wurin su ka tambaya, za su gaya maka kyauta ruwan Allah, ba sai sun ce kawo wani abu ba. To da haka Allah subhanahu wataala yana rayar da mu, ya ba mu rayuwa mai tsawo bayan balagan mu shekara 5, shekara 10, 20, shekara 30. Kakka yarda ka zanki zuwa makaranta kawai sai dai ka saurara. Yi ƙoƙari ka iya, yi ƙoƙari ka iya. Kaga duk wanda ya iya karatu ya aiki da shi, matsayin shi wurin Allah ba ɗaya yake da wanda ya saurara bai iya ba. Ko da ya yi aikin, shi ya yi aikin kuma ya iya karantawa, kaga an sha bamban. Ka yi ƙoƙari ka iya karatu, domin karatu yin shi akwai lada, kuma ga aiki da shi, shi ma wata lada ce za ka samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajalun musamman inda, wa hiya ad-darul akhirah, shine gidan lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mun wani ajalin na daban, shine gidan lahira, allati yantaqilu al-ibadu ilaiha, wanda bayi za su cira ta zuwa gare ta, ita gidan lahira din, min hadhihi dar, daga wannan gidan na duniya. Za mu tashi mu bar duniya mu tai lahira. Lahira kuma gidaje ne guda biyu, gidan aljanna da gidan wuta, gidan dama da gidan hagu. Saboda duniyan nan za mu barta. Yadda muke gani ana mutuwa, mutane na barinta, to da haka za a barinta. Sai an kwashe kowa, sai ya kai ba kowa cikin wannan duniya, an tahi lahira. Idan muka je lahira, fa yujazihim, sai Allah ta'ala ya saka ma bayi bi amalihim, da ayyukansu. To gidan lahira ba kamar gidan duniya ba ne ba. Haka duniya da ka tashi ba wanda za ya ce mai ka mi ka zo yi, ina aikin ka yake, ko akwai? Ba wanda zai ma hisabi nan duniya, sai dai a gaya ma saƙon Allah.
Amma ranar alkiyama to ran nan ba gayin saƙon Allah, ran nan ba wa'azi, ran nan ba nasiha, ran nan babu hatara dai, ba jan kunne. Kawai sakamako ne zaka karɓa, min khairin, na alkhairi, wa sharrin, da kuma sharri. To abin da ka aikata ran nan zaka gane shi ranar alkiyama. Kuma yadda Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata daidai da girman ƙwayar zarra na alkhairi zai gane shi. Yasa ba a rena aikin alkhairi, kakkare na aikin alkhairi ko yaya yake. Allah ya ce mithqala zarra, daidai da girman ƙwayar zarra, dan ƙararrama abu, ma'ana aiki ko yaya kai. In karatun Qur'ani ne ka karanta aya ɗaya sai ka ga ladar ta ranar alkiyama. In Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kadai ka faɗa sai ka ga ladar ta ranar alkiyama. Kaga aiki ne kaɗan. In raka'a biyu kai cikin dare, kullun tashi kake kai raka'a biyu, alheri ne ko ba alheri ba? Za ka ganin shi ranar alkiyama. In sadaka kake yi ta dala dala, ka canza dala 100 ka raba ma mutum 100, Allah subhanahu wataala ba zai rena wannan aikin naka ba. Mithqala dharratin, ko yaya yake, Allah subhanahu wataala sai ya nuna maka shi ranar alkiyama, kuma ya nuna ma lalai matuƙar dai kayi dan Allah. Haka ma wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda ya aikata sharri ko mun ƙarancin shi sai ya gan shi ranar alkiyama, ko mun kankancin shi, ko da yaya yake. Kan mu yarda mu rena aikin sharri, mu ce ai ba komi ba ne. A za mu gan shi ranar alkiyama, sai mun kai muna cewa mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai mun ce wani irin littafi ne wannan, bai barin karama abu ballantana babba, sai ya kididdige, sai ya gaya ma guda nawa kai. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ya ce kuma mutane sun samu abin da suka aikata halarce ga yana. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah mahalicinka baya cuta kowa, ko yaya kai aiki sai ka gane shi ranar alkiyama a cikin littafinka. To saboda haka in mun tashi gaban Allah ranar alkiyama, Allah subhanahu wataala zai mana hisabi akan ayyukanmu na alkhairi da kuma ayyukanmu na sharri. Allah ya raba mu da sharri. Thumma ma hadha albayan tam, sa'annan tare da wannan cikakken bayanin da Allah yayi, wa qat'il hujja, tare da yankan hujja da Allah subhanahu wataala yayi, antum tamtarun, sa'annan lalle ku ga kunan kuna aita shukkuna, kuna kokonto fi wa'dillahi, a cikin alkawarin Allah. Alkawarin Allah shine aljanna. Wa'ad Allah, Allah yayi alkawari, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah subhanahu wataala baya saba alkawari. Allah ya ce lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu wa'd Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah ya ce aljanna suna da ɗakuna saman ɗakuna, wasu ɗakuna ma'ana benaye, kuma ƙoramuna ta gudana ƙarƙashin waɗannan ɗakuna nasu. Sai Allah ya ce alkawari ne na Allah. Allah ya yi alkawarin cewa duk wanda ya abin ƙwarai Allah zai ba shi aljanna. To sai ga ku duk wannan bayani da Allah yake cewa akwai gidan aljanna kuma Allah zai shigar da bayin shi da suka mai da'a, kuna kokonto game da wannan alkawari na Allah. Wa wa'idihi, da kuma ban tsoron Allah subhanahu wataala da ya game da wutar jahannama, duk kuna kokonto, kuna cewa anya akwai, anya kawai da gaske ne, anya ba wayo ne ake ma mutane ba. Akwai masu ra'ayin cewa babu wata lahira, babu wata aljanna, babu wata wuta, kawai mutane ne ake mami, mutane ne ake madabara dan dai su zama na kirki. Yawa, dan kar su yi cuta, dan kar su yi zalunci, dan kar su yi ha'inci, dan kar su yi ba daidai ba, shine kawai, amma babu wata lahira, in an mutu shikenan. Suna shakku game da alkawarin Allah da tsoratarwa Allah subhanahu wataala. To dukkan su gaskiya ne. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ku mutane, ku kiyaye Allah mahaliccinku, lalle girgizan tashin alkiyama wani abu ne wanda yake mai girma. Kuma Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha, lalle lokacin tashin alkiyama mai zuwa ne, babu kokonto a ciki, walakin aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba su ba da gaskiya.
Saboda haka gaskiya ne akwai tashin alkiyama. In an mutu za a tashi, in an tashi kuma Allah subhanahu wataala zai sa kayya, wanda ya abun ƙwarai zai yi dama ya ce aljanna, wanda ya abun banza zai yi hagu ya ce wutar jahannama. Wa wuqu'il jaza'i yawm alqiyama, da kuma abkuwan wato sakamako ranar alkiyama. Sai an yi sakayya ranar alkiyama, sai an saka ma kowa da kowa. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Malam ya ce wa zakara Allahu dhulumati bil jam'i. Ko Allah ta'ala ya faɗi zulumat, dufai, da jami Allah ya faɗe su. Da inda za ka gani wato duhu, za ka ga Alƙur'ani yana faɗin shi da yawa. Likathrati mawaddiha, saboda yawan sinadaran duhu ɗin, abubuwan da suke kawo duhu suna da yawa. Wa tanawwu'i turuqiha, saboda kuma hanyoyin ta nau'i nau'i ne, kala kala ne hanyoyin da ke kawo duhu ɗin. Kafirci na'am ne nake karantawa, shi ne yanzu nake karantawa. Zakara Allahu zulumati bil jam'i. Ko ka koma kasuwa? Likathrati mawadiha wa tanawwu'i turuqiha, ba nan muke ba. Shine kuma ya gwada mana, ya ce su wani sako karin bayani. Wato hanyoyin da ke kawo duhu yawa ke gare su. Duhun da ake magana a nan wurin duhu na ma'ana, ba duhu wanda ake gani ba. Duhu ne wanda kana cikin haske amma hakika cikin duhu kake, kamar mushriki, kamar kafiri, kamar munafiki, kamar azzalimi, kamar maha'inci, kamar mai saba Allah, fajiri. Duk wanda yake cikin ayyukan fajirci cikin duhu yake, amma kuma zai samu kanshi haka cikin haske. Amma wannan hasken bai da amfani gare shi, saboda bai haskaka zuciyar shi da wahayin Allah ba, bai haskaka zuciyar shi da sunnan manzo Allah ba. To kaga cikin duhu yake, bai bauta ma Allah shi kadai, bai imani da Allah ba, yana munafici, yana fajirci, yana aikata abubuwan da Allah ya ce a hana, ya ce ka ayi. To kaga kenan saboda abu kowane ɗaya cikin waɗannan duhu ne, shi yasa sai Allah ya ce zulumat. Muna ganewa ko? Wa wahada nura, amma shi haske sai Allah ya kadaita shi. Inda za mu ganin nur cikin Qur'ani za mu ga shi kadai ne. Wallahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Allah shine majibancin waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah. Allah na fitar da su daga duhu zuwa haske. Sai ya ce dufai da yawa, saboda kowane mutum akan abin da yake aikatawa daban ya sa bamban da wani. Yanzu kafirci guda ɗaya ne, amma mi aƙidu ne da dama ciki, ko ba haka ba? Wani zai bauta ma gunki, wani ya bauta ma icce, wani ya bauta ma ruwa, wani ya bauta ma wuta, wani ya bauta ma rana, wani wata, wani taurari, wani ya bauta ma shanu, wani ya bauta ma awaki, wani ya bauta ma raƙumma. Amma dukkansu sun taru akan mi? Akan dukkansu mushrikai ne, amma shirkan ya sha bamban, kowa da irin nashi. Amma shi haske, saboda Allah subhanahu wataala shi kadai ne, sai Allah ta'ala ya kadaita shi. Duk kai da kawan da za mu yi dai, in dai mu masu bauta ma Allah ne, to Allah kadai muke bauta ma. Amma zuwa wadancan kuma kaga alloli ne da dama. Kadiba kaga garin Makka ma kadai fa sai da aka samu gunki 300 da nawa? Da 60. Cikin garin Makka kadai 360. Ba kuma nan wurin Ka'aba gunki 360, banda wasu garuruwa. To kaga dole a ce masu cikin mai cikin dufai suke, saboda gumakan nasu sun yawa. Amma Allah ta'ala yana kadaita haske ne likauni sirati, saboda kasancewa hanya almuwassilati, mai sadarwa, ila Allah, ya zuwa ga Allah, wahida, ita kadai ce, la ta'adduda fiha, babu adadi a cikinta.
Hanyar Allah guda ce, ko ba haka ba? Shine dai saƙon Allah da Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kuma sallar dai guda ce, azumin dai guda ne, aikin hajjin guda ne. Saboda mu komi namu iri da nama za ka samu mushrikai kowa da irin ibadar shi, saboda ibadar kowa ya tsara ma kanshi. Mu kuma Allah ya tsara mana, ya ce guda zami, ya ce mu zamanto al'umma guda ɗaya. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan shine addinin ku, addini guda ɗaya. Wannan ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya. Ni kuma ni ne Allah mahaliccin ku, saboda haka ku yi biyayya gare ni, ku bauta mani. Wa hiya sirat, ita ce hanya almutadamminatu lil ilmi bil haqq, wadda take kumshe da sanin gaskiya, wal amal bihi, da kuma aiki da shi. Hanya Allah subhanahu wataala tana ɗauke ne da mi? Sanin gaskiya, kuma ka yi mi? Ka yi aiki da gaskiya, ba wai sanin ba kawai. Idan ka san gaskiya ba ka yi aiki da ita ba, ya zan bala'i gare ka, ka zamanto ba Yahude kenan. Ka san gaskiya ka take. Dama shi sani tsari ne, kwaranga ne, ba wai shi ake nufi ba. A'a, ana nufin ka yi aiki da shi, ba ka yi ado da kwalliya ba. Kai malam ne amma ba ka aikin komi sai aikin banza. Wannan ilimin ba za a amfane ka ba. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Mawaki na cewa duk malamin da yake da ilimi bai aiki da wannan ilimin, sai an mashi azaba tun kafin ma a yi maguzawa azaba ranar alkiyama, sai an fara da shi. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dhat ta'lim. Ya kai wanda ke koyar da wani, shin dan mi baka zamanto mai koyar da kanka da farin ba? Fabda bi nafsika fanhaha an ghayha, ka fara da kanka, ka hana ta daga kiyawa da take yi da sabon Allah da take yi. Fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Idan ka hana ranka ta bari, to kai ne mai hikima, kai ne mai aiki da iliminka. Duk mutane Allah ba zai tambaye ka ba, amma kai sai an tambaye ka, na baka ilimi, ka yaki da shi? Kamar yadda kowa cikin mu ɗaiɗaikun mu tambaye shi za a yi, abin da ka sani ka yaki da shi? To saboda haka shi da ma ilimi kwaranga ne. Kwaranga kuma mun san aikin ta shine a ɗora ta bisa gini, a hau saman ginin a yi aiki. In ba haka ba ta da wani amfani. Ko tana da shi? Ba ta da wata fa'ida. Fa'idar ta shine a bukace ta zuwa ɗora ta. To haka ilimi yake. Ba za ka yi ado da ilimi, ka yi kwalliya da shi ba, ka zanki takama da tinkawo da ilimi, kai kuma an baro ka wurin aiki, baka aikin komi da shi, baka aikin wari, baka da baki da ilimin da Allah subhanahu wataala ya baka. In kai haka ba kai daidai ba. A ilimi Allah subhanahu wataala ya baka ka san gaskiya, ka gane ta, ka gane Allah, ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gane addinin musulunci, ka yaki da shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman. Allah ya ce lalle wannan ita ce hanya ta, ga ta nan miƙaƙiya, fattabi'u, to ku bi ta, wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su yi ta rarraba ku daga hanyar Allah subhanahu wataala. Dalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya yi muku wannan wasiya ne saboda ku samu jin tsoron Allah. Hanyar Allah mai kakkiya ce, amma gefenta akwai hanyoyi. Ma'ana akwai mutanen da suke cewa su ma bin hanya Allah suke, alhali kuma ɓata hanya Allah ne suke yi. Sannan gefen ta sai 'yan hanyoyi haka masu hitawa, kamar yadda ka san wannan babban hanya, wannan babban hanya, wanda ke son ya je Najeriya nan garin ina yake bi? Ita za ya bi. Wanda ke so ya je ya mai, ita yake bi. Duk wanda ya yi kwana bisa waga hanya, to ba zai je Najeriya ba, ba zai je ya mai ba. Haka ne ko ba haka ba? To haka ita hanya Allah, duk wanda ya sake ta ya bi waɗannan 'yan ƙananan hanyoyin, duk wanda ka samu bai kira zuwa ga Alƙur'ani, bai kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka rabu da shi. Shine abin da manzo Allah yake karanta mana. Manzo Allah ya ce wannan ita ce hanya Allah, ya ce gefenta kuma ga hanyoyi nan.
Manzo Allah ya ce babu wata hanya daga cikin ɗan waɗannan hanyoyin ƴan ƙanana face a kanta akwai shedan yana kiran mutane zuwa gare ta. Wani hadisi manzo Allah ya ce mutane ne masu kira da sunan kira zuwa ga Allah, amma kiran mutane suke zuwa ga jahannama. Duk wanda ya karɓa masa zuwa abin da suke kiran shi, za su jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. To da haka Allah subhanahu wataala wato ya bayyana mana cewa duhu yawa ke gare shi, amma haske guda ɗaya ne. Allahu nuru samawati wal ard. Allah ta'ala shine hasken sammai bakwai da ƙasai bakwai. Domin shi kadai ne Allah subhanahu wataala, shi ya halicci duk wani haske da kake gani. Allah ya kara mana haske. Sai Allah ya ce wa huwa Allah, kuma shine Allah subhanahu wataala fis samawati, a cikin sammai, wa fil ardi, kuma Allah shine Allah a cikin ƙasai. Ya alamu sirrakum, Allah ya san boyayyen abubuwan, wa jarakum, kuma Allah ya san bayyanannin al'amuran, wa ya'lamu ma taksibun, kuma Allah ta'ala ya san abin da kuke aikatawa. Ai wa huwa al-ma'luhu al-ma'budu. Anan ana nufin Allah ta'ala shine abin bauta, shine wanda ake duka ma, ake kankan da kai gare shi. Da aka ce wa huwa Allah, yawa, domin Allahu shine al-ma'budul ma'luhu bi haqq, wanda ake bauta ma ta hanyar soyayya da kaskantar da kai gare shi da gaskiya, shine ma'anan Allah. Saboda haka nan ba ana nihin shi Allah zatin shi ba, abinda ake nihi a sama Allah shine abin bauta, a ƙasa ma Allah ne abin bauta, ma'ana shine abin bauta na gaskiya ko ina. Muna ganewa ko? Allah shine al-ma'luhu, wanda ake kaskantar da kai gare shi kuma ake son shi. Allah kada yake ma wannan kuma a bauta mashi. Ka zo kana duka ma Allah kuma cikin soyayya da ƙamna, kuma ka bauta mashi, kuma ka bi dokar shi. Sabanin wanda ba Allah ba. Yau kana zuwa kana bauta mashi, kana kankan da kai, kana dukawa gare shi ba dan kana so ba, ko ba haka ba ne? Amma shi Allah subhanahu wataala kana yi ne kana son shi. Kakka yarda ka zo kana bauta Allah ba ka jin soyayyan Allah cikin zuciyarka, to wannan ibada ba ta yi ba. Ka ji kana son Allah cikin zuciyarka, kana jin daɗin wannan ibada saboda Allah ya kawo ka duniya. Allah ke baka abin da za ka ci, abin da za ka sawa, kuɗin da za ka kashewa, gidan zama, abin hawa, kasuwanci, harkoki, duk wa ke baka? Allah. To in baka so shi ba, za ka so? In baka gabatar da son shi ba, ka gaya mana wanda za ka so. Don babu wanda ya maka ɗaya daga cikin wannan in ba Allah ba. To kakka yarda ka zo sallah ko alwala ko tsarki ko karatun Qur'ani ko zikiri, duk abin da za ka yi na biyayya ga dokan Allah, ka kawo son Allah cikin zuciyarka. Sa'an wannan ibada za ta yi tasiri. In ba ka ba, ka zamanto ba ka da bambanci da sauran waɗanda suke bauta ma wanda ba Allah ba. Saboda ibada dole sai an haɗa ta da so. Shi yasa malamai suke ba da misali da soyayyarka da matarka, soyayyarka da wadda kake so ka aura. Kaga kana son ta kuma kana ta yi mata mi hidima, kana ta wahala, amma me kake ji? Daɗi kake shi. Baka taɓa zuwa ka kwanta ba kana nadama, da ka sani da baka ba da kuɗi.
Gaskiya haka ne.
Ka zo dare yayi, ka dawo daga wurin hira, matar da za ka aura, ka dawo daga wurinta, ka yi mata sayayya, ka so mata kayayyaki, kuma ka ɗauki kuɗi ka bata. Ka zo wurin kwanci ka ce ka wallahi da na sani ma da ba ka yarda. Sai inda ma ba son gaskiya ba ne. In dai so ne na gaskiya, to za ka yi ta jin daɗi, har kiranta ma za ka yi. Ka zo gida, wai abubuwan nan sun isa ka, ko dai gobe a ƙaro wasu. Cikin so da ƙamna. To wannan ma misali ne na rayuwa da kai da ɗan adam maluki, ɗan uwanka. To so ake kai ma Allah fiye da haka nan. Ka zo wurin kwancinka tun daga asuba har zuwa kwanciyarka, kai ta tuna abubuwan da kai kana jin daɗi.
Sai ka ji ka ƙara san Allah subhanahu wataala. Haka ake so.
Gaskiya.
To shi ake ce ma mai almalu, ka kaskantar da kai, ka rena kanka, ka mai da kanka ba komai ba gaban shi, kuma kana son shi. To Allah subhanahu wataala shine wannan fis samawati wa fil ard, a cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Fa'alus sama'i wal ard, ma'abuta sammai, ma'abuta kasai, muta'abbiduna li rabbihim, masu yawan ibada ne ga Allah mahaliccinsu. Khadi'una li 'azamatihi, masu kankan da kai da dukawa ne ga girman Allah. Ma'ana zaka zo ka iske wurin sallah, wurin kowace ibada ma zaka iske manya manyan mutane, manyan malamai, manyan attajirai, manyan masu mulki, duka an zama wuri ɗaya, an zama ɗaya, ana ibada iri ɗaya. Duk wannan yana nuna dukkansu sun duka ma girman Allah, ko ba haka ba? Ka iske ranar da muka fara azumi, ran nan shugaban kasa musulmi ne, shi ma ya ɗauka, ba ya cewa sai ya riga mu ko mu bari ya bari har sai mun yi nisa shi ya wara kan mu zama ɗaya. Tare za mu ɗauka, tare za mu ajiyewa, ko ba haka ba? Yadda muke sallah asham mu yi ta hitawa ɗin nan, ana ta asham, ana tarawih, haka shi ma zai hitawa cikin gidan sha'i. Yadda za a kira sai rana ta faɗi lokacin shan ruwa ya sa nan ya sha ruwa, haka sauran mutane duk an duka ma girman Allah, kowa ya da cewa Allah ya fi shi. Mustakinuna li'izi, kuma mutane suna masu kaskantar da kai ga girman Allah wa jalali da kuma daukakan Allah subhanahu wataala. Ka zo ka iske mun daidaita kowa da kowa, da babban malami da babban attajiri da babban mai mulki, duk kowa ya koma bayan liman ana bin sallah. In liman ya ce Allahu akbar, kaga duk wani babba shi ma ya ce Allahu akbar, ba wanda zai riga malam masallaci a cikinsu. In liman ya kare karatu ya ruku ya ce Allahu akbar, sa'an nan zaka kowa ya duka, ba mai dagowa sai liman ya dago. Ta ana kaskantar da kai ga girman Allah da matsayin Allah subhanahu wataala. To ma'abuta sama da ma'abuta ƙasa dukkansu suna yin haka ga Allah subhanahu wataala. Almala'ikatul muqarrabuna, mala'iku waɗanda suke muqarrabai, makusanta, wal anbiya'u wal mursaluna, annabawa da manzanni, was siddiquna, da masu yawan gaskiya, was shuhada'u, da shahidai, was salihuna, da salihan bayi, dukkan su me suke yi? Dukkan su suna kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, suna bauta ma Allah. Waɗannan su ne manyan bayin Allah: mala'iku, manzanni, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, waliyai, su ne bayan Allah. To dukkan su cikinsu babu wanda ya wuce bauta ma Allah. Kuma da Allah yana ganin girmansu ne saboda suna bauta mashi, suna biyayya ga dokar shi. Cikinsu babu wani wanda zai ma doka Allah ta waye. Dukkansu cikarsu da kamalarsu saboda suna bauta ma Allah ne subhanahu wataala. Saboda duk matsayin da kake nema, duk ɗaukakar da kake nema, to ka neme ta da bautan Allah subhanahu wataala. Da gwargwadon bautarka ga Allah, da gwargwadon rikonka da addini, za ka samu kusanci ga Allah kuma ka samu makami da matsayi wurin Allah subhanahu wataala. Saboda ka wanda yi ka ibada to ya yi ka kusanci ga Allah, wanda yi ka ibada ya yi ka matsayi wurin Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da bawa ya nisa da ibada, to kuma duk lokacin da ya nisa da samun matsayi wurin Allah. Saboda haka mu dage mu yi ta bauta ma Allah subhanahu wataala don mu samu kusancin Allah subhanahu wataala, don mu samu matsayi, mu samu ƙarin girma wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya samu dace. Wa huwa ta'ala, kuma shi Allah ta'ala ya'lamu sirrakum, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa. Ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya san ɓoyayyen abu kuma ya san abin da ya sirri ɓoyewa. Ma'ana sirri shine wanda ka sirranta ma wani kace amma da Allah kai gaya ma kowa. Dan Allah tsakanina da kai muka kai wani shi, to sirri kenan, to Allah ya san shi. Wanda kuma ka bari cikin zuciya baka gaya ma kowa ba, sirrin ka ne na rayuwa, ka binne shi a cikin zuciyarka, to Allah subhanahu wataala ya san shi. Yasa Allah ya ce wa akhfa, abin da ya sirri boyuwa ma Allah yana sanin shi.
Wa sirru qawlakum, ku bayyana magana ku, aw ijharu bihi, ko kuma ku bayyana, ku ɓoye ko ku bayyana. Innahu alimun bi zati sudur. Allah subhanahu wataala masani ne game da abin da ke cikin zukata. To Allah ya san sirrakum, sirrinku da kuke sirrantawa tsakankaninku. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka sirranta alheri. In ba ka ba, ranar alkiyama Allah ya ce yawma tublas sara'ir, ranar da za a tona asiri, asirin da ka ɓoye, wani sirri da kuka taru kuka binne shi, babu wanda ya sani sai ya ku ya ku uku ko ku 10 ko ku 100 kuka taru kuka sa aka haukata wani, ko aka kashe wani, ko aka kore shi aka mai kuciya, ko aka mai matan tabara, aka sa ya bar ƙasa, aka sa ba ma ya sanya sunan ƙasarsu, ko ba ya sanya sunan garinsu, ko ba ya sanya sunan familinsu. Kuka binne abinku tsakaninku ba wanda ya sani. Rana alkiyama Allah zai tona wannan asirin. Allah ce ina wane, ina wane, ina wane, ina wane, su ce ga mu. To ku ne waɗanda kuka yi aika aika akan wane, kuka haukata shi, kuka kore shi daga gari, kuka ɓata mai kasuwanci, ya koma da yana da, ya koma baya aikin komi, ya koma yana kallo ana yi ba da shi ba. Duk ku ne asali, ku kuka yi shiddabaru, kuka yi kulumboto, ya yi daidai da abin da na kaddara abin ya same shi. Allah ya ce to jama'a, wanda ya san wani abin da ya sa mafarin talaucewa shi suwana ne ga sunan, mafarin haukacewa shi suwana ne ga sunan, mafarin rabuwar shi da ƙasarsu ko garinsu suwana ne ga sunan. Mutane su ta mamaki su ce inna lillahi, ta su wane kawai da su aka yi ta neman shi, da su aka yi ta neman mai magani, ashe ba neman maganin ake ba. Tun ranar alkiyama sai Allah ya tona wannan asirin. Saboda haka ka sirranta alheri, ka yi ƙoƙari da aikin da za ka yi na alheri ka ɓoye. Don aikin da za ka yi, gyaran masallaci ne, gyaran makabarta ne, gyaran makaranta ne, taimakon marayu ne, taimakon malamai almajirai, taimakon gajiyayyu da tijawa za ka yi, duka sirranta abinka, babu wanda ya sani tsakaninka da Allah, sai rana alkiyama. Allah ya ce ina wane, ya ce gani. A ce ina suwa na yan gari ka za su ce ga mu. Duk masallatan da kuka ana gyara maku gari shine ke ya cika a gai, ba a san wa ke yi ba. Duk makarantun da ake ta gina muku ana gyara muku, duk malaman da kuka ga an kula da su, an sanya su cikin yanayi mai kyawu, wane ne ke yi? Ya ce kuma ka a gayi ba ya so kowa ya sani, tun da ni na san yana yi dan ni, to shi kenan. Ku ta mamaki kam yanzu ne duk ƙoƙarin nan da ake yi, kun yi ta addu'a, addu'a tana nan da an rubuta mashi. Ba kaga wannan sirri ne mai kyau. Ranar da za a tona maka asiri, da wata mahaukaciya aka ce Allah ya tona maki asiri, ta ce amin amin, ta daɗi take shi saboda ba ta da hankali. Wake so Allah ya tona mai asiri? Amin, har sai ta ce amin amin wane, na gode, amin. Wa ya'lamu ma taksibun, kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka aikata Allah ta'ala ya san shi. Fahdaru ma'asiyahu, saboda haka ku kiyayi sabon Allah. Warghabu, ku yi kwaɗayi fil amali, a cikin aikata ayyukan lati tuqarribukum ilai ko tuqarribukum min, wadda za ta guso ku ga Allah subhanahu wataala. Ku yi ƙoƙarin aikata wannan, ku yi kwaɗayin aikata ayyuka waɗanda za su sa ku samu kusancin Allah. Wa tudnikum min rahmati, kuma ta kawo ku kusa daga rahma Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahama Allah kusa take daga masu kyautatawa. Ma'ana babu wanda yake samun rahama Allah ta musamman sai wa? Sai masu kyautatawa, waɗanda suke bautan Allah tsakaninsu da Allah, waɗanda kuma suke kyakkyawan zama da bayan Allah, suna tausaya ma bayan Allah, suna taimakon bayan Allah, suna sadar da haƙoƙin da Allah ya ce sadar da shi zuwa ga bayan Allah. Wani na nan ba abin da ya sani banda ya kawo ma kanshi haƙƙi, ya kawo ma ɗiyan shi haƙƙi, sauran mutane ba abin da ya sha maka su. Bai san makwabcin shi na dama ba, bai san na hagu, bai san na gaba, bai san na baya ba.
Bai san su ba tukuna, balle ya zanki gaisawa da su, kaga wani haƙi ne. Balle ya tambaya cikin su wane ne mabukacin da shi ya yi shi, wane ne mai ɗan ƙarhin da shi ya yi shi, ya kawo taimako da kyautatawa da za ya mishi, ba ruwan shi. Sai makwabcin shi ya mutu, ko ta'aziyya bai, ko ta'aziyya bai, zai ɗauki mota kamar za ta ya marga ai mai sallah, sai ta harkar gaban shi. Kuma ya dawo cikin dare ya sa mota gida ya zaman shi kawai. To ranar alkiyama Allah ya tambaye ka daga shekara kaza zuwa shekara kaza su waye makwabtanka, wa za ka gwadi? Ce Allah ni ban san su ba. To daga shekara kaza zuwa shekara kaza su waye makwabci? Ba haƙi gare babba, ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ba ka iya rayuwa sai da shi, kuma yana da rana, ba za ka gane ranar shi ba sai da gobara ta kama gidanka. Daga cika ashe makwabci yana da rana, makwabci ashe mutumin kirki ne. In ba dan makwabtan nan ba, ba ka nan, ba ka kusa, ba ka gari, ba ka ƙasa, kana ma ƙasashen waje, gobara ta kama gidanka, ya ne za a yi? Kana so su ƙyale ka gidan ya toyi gaba ɗaya? To akwai haƙoƙi suna nan, duk mun yi banza da su. Shi yasa ba maganin daidai a cikin rayuwarmu. Dole ne mu gyara jama'a, mu yi ƙoƙarin aikata abin da zai sa mu samu rahama Allah subhanahu wataala. Kan mu zama turawa. Turawa ba su yarda da akwai Allah ba, ba su yarda da an mutu za a tashi ba, ba su yarda da wuta ko aljanna ba. Shi yasa suke abin da suka ga dama. Kai kuma kana sallah, wanda ya ce kai sallah shi ya ce ka ba makwabci haƙƙin shi, ko ba haka ba ne? To dan me za ka yin sallah kuma kai watsi da haƙƙin makwabci? Duka dokokin Allah ne subhanahu wa Allah ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi. Manzo Allah ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Malaika Jibril bai gushe yana ta mana wasiya da makwabci ba har sai da na yi tsammanin cewa zai sanya ya cikin magadana. Saboda girman haƙƙin wa makwabci. Inda Allah ya ce idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Idan aka dafa miya ko romo a gidanka, ayi da yawa saboda a mika ma makwabta, a rarraba masu masu samu. To wannan waƙi ɗaya ne daga cikin haƙoƙi waɗanda suka rataye a kanmu, suna nan da yawa. Ɗaya ne na faɗi. To yin shi kyautatawa ne, yin shi neman rahama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara mana rahamar shi. Wahdaru, kuma mutane ku kiyaye min kulli amali yub'idukum min, daga dukkan wani aiki da zai nisantar da ku daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min rahmatihi, kuma ku kiyaye aikata duk wani aiki wanda zai nisantar da ku daga rahama Allah. Ku kiyaye, kar ku yarda ku zanki aikata. Duk in kana abin da Allah baya so, nisa kake da rahama Allah ba. Rahama Allah kuma akwai wanda baya son ta? Sai wanda kanshi ma baya so, shi kadai ne bai san rahama Allah subhanahu wataala. In ba ka san kanka to shikenan za ka rasa rahama Allah. Rahama Allah ba akwai ta gaba ɗaya, akwai kuma ta mi ta musamman. Akwai ta gaba ɗaya ta gama gari, ta gari duka kowa da kowa na ciki. Akwai kuma ta musamman wanda ba mai samunta sai wanda ke biyayya ga Allah, sai wanda ke aiki na ƙwarai, shi kadai ke samunta. Allah ta'ala ya samu dace. A kira sallah, lokaci yayi ko? Allah ta'ala ya ce wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, babu wata alama daga cikin alamomin Allah subhanahu wa ta'ala da ta zo masu illa kanu anha mu'ridin, sai sun kasance masu kau da kai daga barinta. Ma'ana babu wata alama shine aya min ayati rabbihim, daga alamomin Allah subhanahu wataala, ma'ana alamomin da suke nuna Allah, addalati, waɗanda suke nuni alal haqq, akan gaskiya, dalalatan qati'a, nuni wanda yake na yankan shakku, tabbas cewa lalle wannan alama tana nuna Allah subhanahu wataala shine abin bauta na gaskiya. Adda'iya, ita wannan alama tana kira lahum gare su ilattiba'ihi, Ya zuwa bin Allah subhanahu wataala ko kuma bin gaskiyar da Allah subhanahu wataala ya aiko, wa qabulihi, da kuma karɓar gaskiya din. To illa kanu anha mu'ridin, Allah ya ce sai sun kasance masu bijirewa, masu kau da kai daga barin wannan alamar daga cikin alamomin ikon Allah. La yulquna laha balan, ba su kulawa da ita kwata-kwata. Wala yusghuna laha sam'a, kuma ba su kawo kunnuwansu kusa su saurari wannan gaskiyar da Allah ya turo. Qad sarafat qulubuhum ila ghayriha, zukatansu sun riga sun karkata zuwa ga waninta gaba ɗaya. Wa wallawa adbarahum, kuma sun juya mata bayansu, mana ba su kallon gaskiya din. Kuma ga alamomi nan suna ta zuwa, maimakin waɗannan alamomin su kai mu kusa ga Allah, sai su nisantar da mu sakamakon zuwansu. Ga abubuwa nan na ta faruwa a cikin rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da a cikin suratu Yusuf: wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah subhanahu wataala ya ce mafi yawa ba su ba da gaskiya da Allah, shirka suke da Allah. Bayan ga alamomi nan muna ta gani na ikon Allah, alamomi fa na ikon Allah suna nan tare da mu da yawa, har sai da Allah ya ce wa fi anfusikum ma, a cikin kanku, a cikin rayuwarka ma, ka diba ka gani. Da can akwai uwa, akwai uba, akwai ƴan uwan uwa, akwai na uba. Yau an waye gari watakila duk babu su. Wannan ba alama ba ce? Alama ce da take nuna kai ma wata rana ba kanan. To tunda wata rana ba kanan, me ya kamata ka yi? Duk wanda ya diba irin wannan zai gani cewa lalle ko ba uwan ba uban, ko ba ɗaya daga cikinsu, ko kuma ma babu kowa, kuma babu danginsu. Yanzu shi ne babba, shi ne magabacin kanshi, daga shi sai yan uwan shi. Wannan ba ta isa ta zama alama wadda za ta samu ji tsoron Allah ba, mu kama kanmu ba, mu kame kanmu daga aikata duk wani abu da Allah baya so, domin Allah yana ta gwada mana alamomi cikin kanmu. Saboda haka alamomi suna nan tare da mu masu yawa. Kaɗan daga cikinsu ga waɗannan. Yanzu wani inda aka haife shi ba ya bar zuwa wurin saboda ba kowa wurin. Waɗanda yake zuwa don su duk ba su nan. In ya je ma ba zai, watakila ma wasu ne suka sayi wurin suka zauna gaba ɗaya ma babu kowa wurin. To me za ka yi wurin? Ba zo ka wuce gidanku inda ka taso, inda ka yi karatun Muhammadiyya da karatun boko da fafatakakka ta rayuwa, duk nan ka tashi. Amma ya an waye gari sai dai ka kalli wurin, ba ka da damar shiga shi, saboda waɗanda suka gina shi sun tafe su. Duk danginsu da suke tare da su kusa da kusa duk babu su, duk sun wace, babu kowa wurin. Sai dai ka tsaya ka kalli, ka ɗan gaisa da mutanen da ka sani, shikenan ka wuce. Wannan ba alama bace daga cikin alamomin ikon Allah? To ishara ce ake maka, nuni ake ma cewa fa kai ma naka na nan tafi, kai ma haka za ka yi kamar zuri'ar taka, su ma su wayi gari ba su ganin ka, ba su ganin mahaifiyarsu. To Allah na ta mana wa'azi da kanmu kafin mu kalli sararin samaniya, kafin mu kalli wannan ƙasar da muke takawa. Alamomi suna nan tare da mu da yawa. Allah ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq. Allah ya ce za mu ta nuna masa alamomin a cikin kansu da sarari kuma, har sai sun gano cewa lalle Allah shi kadai ne gaskiya. Duk wani wanda ka sani ba gaskiya ba ne. Allah zai nuna ma wani wanda ya tashi babu ya koma yana da, wani wanda ya tashi da shi ya koma ba ya da. Ko ba haka ba ne? Duk wannan wa'azi ne Allah yake mana, amma haka za mu zowa yamurruna alaiha wa hum anha mu'riduna. Muna ganin abin na wucewa amma ba za mu ɗauki wa'azi ba. Ba ya kamata rayuwar mu gaba ɗaya ta zama wa'azi ne.
Bahaushe ya ce gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. To Bahaushe wannan hikima ce da ya ɗauko daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah na mana wa'azi da kanmu, yana yi mana wa'azi da waninmu. Saboda haka dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to amma mutane babu wata alama daga cikin alamomin ikon Allah da take zo masu face sai sun kau da kai daga barinta. Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi, tabbas lalle sun ƙaryata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da gaskiya ta zo masu. Wal haqqu, ita kuma gaskiya haqquhu, haƙƙinta an yuttaba abita. Haƙƙin gaskiya shine ka bi gaskiya, ba ta da wani haƙƙi banda wannan. Wa yushkar Allah, sa'annan kuma haƙƙin gaskiya shine a gode ma Allah subhanahu wataala ala taysirihi lahum, a bisa sauƙaƙe gaskiyar gare su. In Allah ya gwada maka gaskiya, Allah na son ka da alheri fa, har ya gwada maka ma ya kamata ka kalle ta, ka dibe ta da idan rahama, ka karɓe ta, ka rungume ta, ka yi aiki da ita. Sai ka gode ma Allah su godiyan Allah shine ka yi aiki da mi, ka yi aiki da gaskiyar da Allah subhanahu wataala ya nuna ma. Wa itiyanihim bihi, da kuma zuwa da gaskiya din, ka je ma gaskiya ka yi aiki da ita. Amma Allah ta'ala ya ce abin sai ya zamanto ba haka aka yi ba. Faqabaluhu, sai suka tinkari gaskiyar bi ziddi ma yajibu, da kishiya abin da ya zama wajibi muqabalatuhu bihi, karɓar gaskiya shine dole, amma sai suka yi watsi da ita, sai suka bata baya, suka yi wara'a zuhurihim, bayan bayan suka watsar da ita. Fastahaqqul iqaba shadida, da haka ne suka samu, suka cancanci kamun Allah subhanahu wataala mai tsanani. Allah ya ce fa sawfa yatihim anba'u, labaran ma kanu bihi yastazi'una, abinda suka zamanto suna ganganci da shi, Allah ya ce da sannu zai zo masu. Za su ga hakikanin wasa da suke da gaskiya suka ƙi yin aiki da ita, za su ga menene ma'anar wannan. Akwai ranar kin dillanci, ai fa sawfa yarawna mastaza'u bihi, da sannu za su gani abin da suka yi izgilin da shi. Annahu alhaqqu wa sidqu, cewa lalle abin da suka rena suka juya mashi baya to shine gaskiya. Wa yubayyinu Allah, kuma Allah yana bayyana wa lil mukaththibina, ga masu ƙarya, kadhibuhum, ƙaryarsu, wa iftira'ahum, kuma Allah zai bayyana musu ƙaran abin nan, ƙirƙiran ƙaryan da suka yi duka Allah ta'ala zai bayyana tun nan duniya. Wa kanu yastazi'una bil ba'th, sun kasance suna izgili da tashin alkiyama. Mutum zai zo ya ɗauko kashi, kashin da ya tsuha ya tsuha, wanda da ka murza shi zai koma mi, zai koma gari, kama alli ya yi tafshi, sai mutum ya zo ya murza ya murza ya bushe shi a cikin iska, ya ce yanzu mutum ya koma haka sai an tada shi bayan mutuwa. Kaga izgili ne ai. Wal jannati, kuma sun yi izgili da mi, da aljanna. Wan nar, sun yi izgili da wuta. Fa idza kana yawmul qiyama, idan rana alqiyama ta kasance, qila lil mukaththibin, sai a ce ma masu ƙaryatawa, hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, ga fa wuta wadda kuke ƙaryatawa a duniya, ga ta nan ita ce, kuɗi ba. Kaga Allah ya maida musu mai izgilin da suka yi, suna dariya suna cewa akwai wuta ko? To sai mun ga wanda za ya sanya mu cikin wuta din. To sai a ce musu gata nan, za ku shiga ko sai an kai ku. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymani. Allah ya ce kafirai sun rantse da Allah matuƙar rantsuwansu, suka ce la yab'athu Allahu man yamutu, cewa ba yadda za a yi Allah ya tada wanda ya mutu. Duk wanda ya mutu suka ce Allah ba zai tayar da shi ba. Allah ya ce bala, ka gaya masu eh haka nan ne za a tada su. Wa'dan alaihi haqqa, alkawari ne Allah ya yi akan shi, kuma alkawari na gaskiya. Walakin aktharun nasi la ya'lamuna. Allah ya ce sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, Allah zai tada su ranar alkiyama dan Allah ya bayyana masu abin da suka zamanto suna saɓani a cikin shi. Wali ya'lamu alladhina kafaru, kuma domin waɗanda suka kafirta su san cewa annahum kanu kadhibin,